أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu neman ƙarin bayani za su kira mu akan wannan namba da muke baku daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 4:30 na yamma. Masu buƙatar magani kuma da muka haɗa, to su neme mu a wannan namba su yi text message, mu za mu kira su cikin yarda Allah. Muna muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙin wannan lamari da yake damun mu, ya buɗe mana hanyoyin alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu. Abin da ya shafi faso, faso na ƙafa, tsatsagewar ƙafa, wani zaka ga lokacin sanyi ƙafar shi ɓaro-ɓaro kamar irin wannan fura da ta kwana za ta daddare, haka za ga gefen ƙafar shi. Wani ma ba ƙafa ba, har hannuwan shi zaka ga suna tsatsagewa. Kuma wasu ba maganar sanyi ba ne, a ɗabi'a ce ta fata. Wasu sai zafi ya zo ma sannan zaka ga ƙafa tana tsatsagewa. Ga mai fatan ma da wannan matsalar, ga abubuwa kamar haka ko haka wadda za ka yi amfani da su, insha Allahu Rabbi za ka magance wannan matsala ta faso ta ƙafa. Abubuwa ne za ka nema. Da farko za ka samu makilin, farin makilin, makilin wanda muka sani na goge baki fari. To za ka samu ɗan wani abu haka sai ka matsa shi kamar matsawa biyu a ciki. So idan ka matsa shi sai a samu tumatir, tumatir wannan na miya, sai a yanka shi. In aka yanka shi sai a ɗan matsa ruwan a cikin wannan farin makilin, farin makilin. In aka matse shi a ciki, sai a juya shi ya juyu sosai. Bacin an juya shi sai a samu basilin, man shafawa basilin wanda kuka sani, sai a ɗiba kamar ƙaramin cokali sai a zuba, sai a yamutsa, a yamutsa shi sosan gaske. Abu na gaba sai a samu lemun tsami, lemun tsami sai a yanki kaɗan daga ciki ko rabi ko kashi 1/3, sai a matsa ruwan a ciki, sai a juya, a juya shi ya juyu sosai, a dama shi ya haɗe da juna. Shikenan ka gama, shikenan kin gama. Duk inda faso yake a jikinka ko a jiki ko a ƙafarka ko a hannayenka, sai a samu wannan rabin lemun tsami da aka yanka, wannan soso-soson na lemun tsami, sai a riƙa dangwalan wannan abu ana gurzawa wajen wannan faso ɗin. Duk inda faso yake a jiki, a ƙafa, sai a dingi gurzawa, a dingi gurzawa, a dingi gurzawa, sai a bar shi. In za a kwanta bacci, afuwan, in za a kwanta bacci, idan ka gurza ka gama goggogawa ko ina, sai ka samu safa sai ka sa a ƙafarka, sai ki sa a ƙafarki. In Allah ya kai mu gari ya waye, sai a samu ruwa mai ɗan ɗumi haka sai a wanke ƙafa. Ka ci gaba da yin wannan duk yadda ƙafarka ta yi faso, duk yadda ƙafarki take faso take yaga ma mai gida zanin gado, ko kai kake zuwa kake yaga ma uwar gida zanin gado, to da Allah ka jarraba wannan. Ko amarya ce za ku kai ɗaki, ku gyara mata ƙafa da wannan. Ango za ka shiga ɗakin amarya ka gyara ƙafa da wannan. In Allah ya daina yi kuma za a samu nasara. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Sai mun haɗu a wani makon.